To kafin mu fada cikin shirin gadan-gadan, magana na gaskiya shine dole za mu yi haƙuri da irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Sanin kowa ne an rasa rayuka, an shiga ainihin halaye daban-daban na ainihin rashin daɗi. Sanin kowa ne akwai magidanci da wallahi bai iya cin abinci sau uku a rana. Wani in ya fita a gidansa tun da safe bai dawowa sai dare. Kuma za ka ga iyalai suna can suna ta tunanin ƙila mai gida yanzu ya tafi zai je ya kawo mana abin da za mu ci, amma kuma sai dai ka ji shiru, babu wannan bayani. To al'amari ya kai inda ya kai ga idan mutum yanzu ya kama hanya zai yi tafiya, sai dai ka ji ana cewa, "To Allah dai kai ka lafiya, Allah ya sa mu ganka." Wannan wani irin ibtila'i ne. Malamai sun fito suna ta bayanai cewa ababen da muke aikatawa ne da hannayenmu su suka ainihin jawo mana wannan. Zamuna da dama mun samu labari a cikin littafi mai girma cewa idan al'umma suka aikata kaza za a jarabce su da kaza, idan suka aikata zunubi iri kaza za a jarabce su da kaza, idan suka aikata kaza za a jarabce su da kaza. To sai mu tsaya mu duba mu kintata mu gani a cikin irin wayancan abubuwa da aka ba mu labari a littafi, wanne ne muke aikatawa kuma menene ake jarabtar mu da shi. Mu yi ƙoƙari mu daure mu cije mu kinne, in ba za mu iya daina aikata shi gaba ɗaya ba, to mu rage, mu rage kuma mu ta istighfari Allah shi yafe mana. Domin gaskiyar magana wannan shekara na 2020 ɗin nan ya zo da abubuwa da dama, an rasa rayuka, an rasa dukiya, an rasa abin nan. Wato Hauwa Rafin Daɗi, Lamurde, na tafi wata anguwa ranar Asabar Mahuta. Akwai wani gida da muka je kwanakin baya can da wani abokina, muka je muka mishi, muka taya shi murnar tarewa. Wallahi ranar Asabar da na je anguwar nan kawai sai na ga duk gidaje an yi flatting ɗinsu.
Ya zama fili. Ai mun ma kama masu kallon mu da
To abun ya tada min da hankali, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abun gaskiya sai
Gaskiya duk wanda ya gani dole hankalin shi ya tashi. Ƙila mutum ya ɗan kukuɗa ne haka ne ya samu ya ɗan gina gida. Ko ma menene, ko da ba a yi ginin daidai ba ko menene, ya kamata gwamnati ta zama mai tausayin al'umma. Ya kamata gwamnati ta zama mai tausayin al'umma.
Ya kamata a lokacin da za a ansan ma talaka wato gidan da yake zaune, to ya kamata a ce ita kanta gwamnatin ta tausaya ta gane cewa shi fa wannan talaka ne kuma baya da yadda zai, kuma talakan ne fa ya zaɓe shi har ya kai shi wannan matsayin. To ya kamata ya duba talaka.
Wallahi na tausaya ma al'ummomin nan.
A lokacin da zai anshi wannan gidan ya kamata ya ba su wani fili ko da ba zai gina musu ba, kaga za su samu ɗan sassaucin rayuwa.
Gaskiya. Wallahi na tausaya ma wayannan bayan Allah.
Abin akwai tausayi.
Domin duk wanda ya gani, Allah kaɗai ya san irin ƙoƙarin da mutum ya ɗan tattara abin da ya tara, 'yan uwa an je an taya kamar na yau kuma an waye gari an rusa wannan gurare.
To idan muka koma wurin ɓarayin ita kanta gwamnatin jihar Kaduna, ita kuma tana ikirarin cewa wai wa'annan filayen da suka ɗora wato gidajensu a kai wai filayen gwamnati ne. Wai sun ɗora gini ba bisa ƙa'ida ba.
Abin da nake so a gane shi, duk da dai wanda yake kujeran gwamnati shi ya san irin abin da yake gani.
Haka.
Mu 'yan kallo ne.
Mu 'yan
Wanda yake buga ƙwallo shi ya san menene yake fuskanta.
Haka.
Akwai qualities da dama na shugabanci. Ina magana ne based on addini na da nake da wayo.
Gaskiya ne.
Akwai qualities da dama na shugabanci. To tausayi yana ɗaya daga cikin qualities na shugabanci. To dole ne shugaba ya zama mai tausayi, mai rangwame. You know, tunda siyasa muke yi na abu nan, sai mu tuna lokacin da za mu je mu roƙi mutane su zaɓe mu, mukan gaggaya musu maganganu masu daɗi wanda zai yi convincing ɗinsu har su ainihin su ji mun kwanta musu a rai sai su zaɓe mu.
Masu daɗi na jawo hankali akan, Muna ganin kuma su kansu talakawa suna ganin waɗannan shugabannin za su taimaka musu.
Ka gani? To koma dai menene, a matsayin shugaba ya yi abin da ba zai jefa al'umman da suka zaɓe shi cikin wani hali na ha'ula'i ba.
To amma gari ya waye, idan muka ƙara waiwaya baya, su a wa'annan mutanen wanda gwamnatin jihar Kaduna wato ta je ta rurrusa musu gidajensu, amma kana ganin ta ba su notice ko bata ba su notice ba?
Ko yaya ne lamarin yake? Ko ta ba su notice ko bata ba su notice ba, gwamnati mai rahama ne. Ai gwamnati ikon Allah ne, baki ji siffa ne na Allah.
Na gane.
Siffa ce ta Allah. So dole ne mutum ya kamanta wa'insu abubuwa, ya aro wannan siffofin da Allah din ya ɗaura mishi na rahamaniya. Sai ya kwatanta wanda yake ko da yayi ko yaya ne za a ce kai wannan shugaba adali ne.
Gaskiya ne.
Amma idan ka kwatanta yanzu da irin da za ka shiga gari yanzu ka make research, Ka ji irin abubuwan da mutane suke faɗa akan ainihin shugabanni, za ka ji abubuwan babu daɗi.
Abubuwan babu daɗi kuma abin tausayi.
Magana ne gaskiya. Ba ma muna magana wai akan jihar Kaduna ne, no, muna magana ne gaba ɗaya akan ƙasan gaba ɗaya.
A ƙasar mu Najeriya kawai, eh.
Ka gani, zaka ji ana zargin shugabannin ba sa adalci, ba sa kaza, ba sa kaza. Amma tun farko da yi shimfiɗa na ce mu ma mu duba abubuwan da muke aikatawa da hannayenmu. Idan muka yi kaza, to za a ba mu kaza. Idan muka yi kaza, za a ba mu kaza. Idan mu iri kaza ne, to za a ba mu shugabanni iri kaza.
Iri kaza, gaskiya ne.
To kin ga ta kowane ɓangare dai, kar mu ɗauki laifin mu ɗora mu ɓangare guda ɗaya.
Eh, ya kamata duka a duba, eh, amma kuma gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗa, ya kamata a ce ita kanta wato gwamnati ta dinga tausaya mana ƙasa da ita.
Wanda dole mu gyara.
Kamar yadda ka ce, da muka shiga cikin mutanen nan, gaskiyar magana gari ya waye, abin akwai tausayi. Ga kayayyakinsu a gefe, ba su da inda za su, hatta kuɗin hayan da za su kama ba su da shi. To wannan tambaya ne.
Dole ne dai a zama ko da talanka bai yi daidai ba, kai a matsayinka na shugaba, kai babba ne, kai juju ne, dole za ka yi haƙuri da wasu abubuwa, ka rangwama wanda yake to mun ce ku tashi kunki.
An ce babba
Saboda haka mu yanzu za mu zo mu yi kaza, amma bisa rahamaniya irin na mutuntaka na ɗan adam, ga guri can ku je, ko da matsuguni ne mu baku. Wallahi ba wanda zai ce ba a yi daidai ba.
Ba wanda zai ce ba gwamnatin shi ba ta yi mishi daidai ba.
Da makamantansu.
To sai mu ce Allah ya kyauta.
So mu riƙa mu a riƙa cizawa ana hurawa. Yau idan kai ne, to gobe ba kai ba ne.
Idan an ciza a hura. Haka.
Kafin kai, mutane da yawa sun yi wannan abubuwa, kuma wayan suna duniya, wayansu kuma ba sa duniya.
Kuma ita kanta mulkin ma wa'adi ne gare ta, in lokaci yayi zaka tafi, wani zai hau, to shine
So dole ne mu zama masu haƙuri da juna. To Allah shi kyauta.